Allah mun ka dogara, mu da 'yan ƙasa duka da aminai masu kama muna. Sun san mun dogara da Allah.
Sosai ma.
Kuma insha Allahu Allah zai kama muna in mun yi adalci.
Amin ya rabbi, Allah ya kama muna.
Amin.
Yanzu a cikin duk wannan kokowa da muka yi tsawon shekara guda, 'yan Nijar na gabar da yamma, kudu da arewa, me ya birge ku cikin tsayin dakan da aka yi?
To, abin da ya birge ni shine na gai 'yan Nijar sun hito da wani salon tahiya da an mance da shi. An mance da shi saboda halin da an ka sa su ciki. 'Yan Nijar kamar ka tardo mutum turke ne, ruwa na sha ma sai an bashi, ka banye mai yagiya ya tai da kanshi, ya biɗi ruwa na sha da kanshi, ya biɗi abinci da kanshi, ba sai an kawo gaza an bashi ba.
ka sake
Shi ne halin da mun ka tardo su ciki ranar 26, halin da mun ka hidda su ciki da yasa sun kai tsayin daka, sun ka ce to abin da zai faruwa ya faru, amma ba za su yarda ba kuma a maida su a turke, a sa musu mari.
a maida su a
Wannan abin kwana 365, ba kwana guda ba, ba kwana biyu ba ne. Yan Nijar ba su an gaza ba, ba su yi kwana ba. Suna tsaye, suna tsaye, suna aiki tukuri, suna biɗa halaliyarsu don su ci da iyalansu halaliya. Wannan abun shine abin alfa'ari kullum in na tuna da abin da 'yan Nijar sun kai cikin wannan lokacin na shekara guda da mun kai bisa kai ga karagar mulki.
Na'am. Kasancewar ana yau shekara guda na jagoranci a ƙarƙashin inuwar wannan majalisar ceton ƙasa da kuka girka, idan muka ce mu buga raskwana, abubuwa suna da yawa. Mun sani akwai ayyuka da dama da aka yi, amma muna so mu taɓo kaɗan daga cikinsu, kamar misali abin da ya shahi ire-iren nasarorin da aka samu a cikin sha'anin tsaron ƙasa, yaƙi da ta'addanci, da dai duk abin da zai iya kwantar da hankalin jama'a.
Eh, wannan gaskiya ne. Ka san Niger ta 26 ba ɗaya ba take da Niger wadda har 25 ga watan Julai ita ce An ka sani kayan juyin milki.
Kahin juyin mulki.
Abubuwa da yawa sun faru. Wannan juyin mulki da mun kai, sane da kowa ne. ECOWAS ta tashi ta samu na takunkumi kwana 3 bayan juyin mulki. Takunkumi ƙazamin takunkumi, takunkumi na rishin imani, takunkumi na rishin adalci. To, mun riga mun ce Allah.
Haka.
Kuma basirar da Allah ya bamu, da ita mun kai aiki. Mun ka ce kowa ya juya muna baya, akwai 'yan uwa da ba su juya muna baya ba. Allah kuma yana tare da mu tunda bisa gaskiya muke. Ya kamata mu gwada ma mutanen ga da ke tsammanin sati 2 za mu rungujewa. In Allah ya yi baibaya ba ta jiƙa, duk ruwan da an ka yi ba ta jiƙa. Mu tashi da basirar da Allah ya bamu, mu dibi hanyoyin da za mu biya arzikin cikin ƙasa ya zamanto arziki ne mai unhwana 'yan ƙasa. Shi an maharin da mutanen da ƙwararri bisa kai ga tara haraji sun ka tashi, su ma sun ka kama shekara guda wannan wata 12 ba a ba bashi na albashi. Mutane suna samun biya daidai da lokaci. Wannan abin ƙoƙari ne da masu tara haraji sun ka yi, Allah ya kama muna kuma ba a yi kunya ba. Ban da shi, na ce ma ɗan adam ne da basira. Mun ka ce to, takunkumin ga da an ka samu na dole don rayuwarmu sai mun bi hanyoyin da za mu biya da mu da ƙasashe da muke gulɗa don mu samu abinci ya zanka shigowa.
Mun kai ƙoƙari wannan abinci yana shigowa ta hanyar da kun sani, ba sai na gaye ta ba kuma. Sojawa sun yi tsayin daka suna karewa motoci masu ka abinci wannan don abinci ya iso ga 'yan ƙasa. Banda wannan, mutane masu gaba da arzikin ƙasa da yau sarwarsu ma duk suna cikin gudu.
'Yan handama kenan.
'Yan handama da ɓaɓakere. Sarwa suna cikin gudu ƙasashen waje. Amma in Allah ya yarda komowa za su yi. An kashe ƙarshen dungurma tururuwa.
Haka ne.
Tunda akwai 'yan hika-hikan faɗuwa za su yi, sai ta komo ƙasa.
Komo ƙasa shi ke.
Wadda za a kama ta. Za su komowa su gayi kuɗin ƙasar da sun ka ɗauka, ina sun ka sa su, su hiddo su, su maido. Hakkin ƙasa ne, ba hakkinsu ba ne. Mun sa wannan ƙungiya da aka ce ma Kwaldef, ita ce ke kula da shi, ta amso ga waɗanda annan yanzu cikin ƙasa, kuma za ta ci gaba da amsowa ga waɗanda annan suna gudu, tun da duk dai a yi ta a ƙare komowa za su yi.
Ƙarshen alewa ƙasa.
Ƙarshen ruwa kwari. Ƙarshen alewa ƙasa, insha Allah.
Haka ne.
Sai sun komo. In sun komo kuma, dumbin kuɗin nan da sun ka sata sai sun maido su. Yanzu suna can suna dibin sun tsira. Allahumma alam da wanda ya tsira. Wannan mataki ne da mun ka bi. Kuma cikin tsadar rayuwa, bayan hanya wannan da sojawa sun ka kare suna kawo motoci da abinci suna shigowa cikin ƙasa, mun hidda kuɗi masu yawa mun ba OPVN. Mun ka ce OPVN ta je ta sayo abinci don a samu a saida ma mutane da rahusa. Abu da yawa ne shi ke sa mutane na ganin kamar bai isa, amma ana ga ƙoƙari.
Sosai ma kuwa.
Ya kai ma kai in takaita ma har ma mun ƙirƙiro dubara wagga ta noman gandari, wadda muna dibin nan da shekara mai farawa zai kai wa Niger wajen abinci dai za mu noma cikin waɗannan gandarin abincin da zai isa rabin al'umma. Wancan rabi shi kuma shekaru masu zuwa in Allah ya yarda
za a iya samun kashi 50 cikin 100 haka.
100 insha Allah. Haka muke tsammani.
Allah ya taimaka.
Kuma haka muke fata Allah ya sa mu cika wannan guri. Sai ya kai inda za a samu kashi 100% abinci ba sai an kashi da wani waje ba. Tunda muna da ƙasa mai faɗi, eka wajen miliyan 11, wanda ana iya yin noman gandari. Kenan a shari'a a gyara wuri kawai ne ya yi sarwa. Wannan kuma in Allah ya yarda za mu yi shi don mu samu mu ciyo kan matsala abinci wadda muke fuskanta. Kaji abubuwa da yawa ne, tun da ranar ita da kanta ma ai abin alfahari ne, bale abin da ya yi sarwa.
Sosai ma kuwa.
Turawa da mun ka ce su tahi su bar muna ƙasanmu, mu za mu tahiya da kanmu. Shekara 65 suna ce muna sai sun yi muna tete. Ka san tete ko?
Tete.
Yaro in ana koya mai tahiya tete, ana jaye da shi. Muna cewa ku bari mun girma muna iya tahiya, suna cewa ba ku girma ba, ku bari, dole ne. Abu ya koma askin idi wanzami. To mun ce ya isa, su tahi, sun tahi da su da koma kuma sai illa masha Allah.
Insha Allah.
Da duk masu irin halinsu.
Na'am. A sha'anin tsaron ƙasa, wani irin ci gaba aka samu ko nasarori tsawon shekara?
Akwai nasarori. Kasan shi harkar tsaro da mun ka zo, da 'yan ta'adda ne muke fuskanta. 'Yan ta'adda kuma an san su, gungu biyu ne. Sai dai waɗanga da mun ka kora da annan suna yi muna zagiyon ƙasa, da rana su gwadi suna kama muna, da dare suna kai ma waɗancan.
Tare da mu.
Mun ka ce wannan abin ya kamata, tun da dai Allah ya ba mu, mun gano da zamba cikin aminci ne ake yi. Amma shi ma ka san akwai darasi. Zancen Kur'ani bai taɓewa. Kur'ani ya ce babu amana tsakaninku da waɗannan mutane.
Da waɗannan mutane.
To ikon mu sai ya ce a'a, su akwai amana tsakaninsu da waɗannan mutane. To ka san ko sai dai a yi wata zancen Kur'ani bai tashi.
Qur'ani bai ƙarya.
Mutanen nan mun ka gane da cuta muna suke yi. Daga 'yan ta'adda waɗanga da suke kama ma da dare, suna kwatanta muna suna tare da mu da rana. Ga Zabarmanci akwai wani karin magana da ke cewa haƙura na dariya amma akwai jini ƙarƙashi. To cikin wannan halin muke. Mun ka ce to waɗanga tahiyar ga da muke ciki mun san ba su barin mu. Tunda abu ne ka zo ka tarro mutum ya kwasa yadda yake so, ya rayu yadda yake so, ya wadata yadda yake so cikin arzikinka, ka ce mai ya tahi, ka san abin akwai magana baya.
Magana baya.
Mun ka ce to sojan da gare mu yanzu su za mu sakewa mu watsa su, sai dai ƙasa da faɗi abin bai isa ko ina. Mun ka yi dai haka nan kwatamce, mun ka ce a fara, tunda a zuwa gaba za mu ɗauka sabin soje. Shi mun ka yi 10,000 waɗannan da an ɗauki kashi na farko da za a ba foro, in sun ƙare sun hita kuma a ɗauki kashi na biyu, 5,000 5,000. Mun ka ce sojanmu kayan aiki a sama musu kayan aiki, tunda sun gwadi kuzari, sun gwadi hanzari, sun gwadi niyya na kare ƙasanmu Nijar har ta kai ga rishin rayuwa. Kenan ba ta yiwuwa waɗannan mutane a yi shakku da niyyarsu ta kare ƙasa. Mun ka ce mu sama musu kayan aiki. Ina jin mutane na cewa kayan aiki ma tardo su mun kai. Abin da ba su sani ba, kayan aiki waɗannan bashi mu annan muna biyan bashinsu. An kawo su ƙasanmu Nijar, dala ba a biya ba. Ƙasa aminiya ce ta raida ta ba mu waɗannan kayan, ta ce mu tai mu yi aiki radda Allah ya kawo a biya. Mu annan muna biya su. Waɗanga da ke ɓaɓatu da komi da komi wannan ba su ba da ko dala.
Dala ba su kai ba.
Dala ba su ba da. Zancen ga da nike ma, miliyar da mun ka ba da na kayan aiki ya fi miliyar 100.
Kenan a wancan lokaci duk da aka gwada an tai sayan kaya ba a biya kuɗin ba.
Kai. Ka ta yi kasuwa ka ɗauko raƙumin mutum, ka ce mai wani sai baɗi in biya ka. To ka zo baka kai baɗin ba. Wa
Sai dai magada su biya kenan.
To sai magada su biya ko? To mu ne magadan, mu ne mun ka biya.
Haka.
Haka zancen yake. Kenan kayan aiki waɗannan mu muna iya mu buga ƙirji mu ce mu mun ka saye su.
Haka ne.
Mun ka saye su kuma akwai waɗanda ke ga zuwa muna bisa saye. Abin da zai sa mu kare hakkin 'yan ƙasa, mu kare lahiya, mu kare lahiyar 'yan ƙasa, ba za mu ja da baya ba. Bisa kai ga tsaro, ka ji matakan da mun ka ɗauka. Mun ka yi Fonds de solidarité, tunda ƙasashen duniya da yawa sun juya muna baya, waɗanda ana tahiya tare sun ka ce ku bari mu gwabce musu su faɗu. Mun ka ce to mu muna gwada muku bisa gaskiya muna tare da Allah, ba mu haɗuwa. Mun ka yi wannan asusun da aka ce ma Fonds de solidarité, cikin shi wajen mota 200 an ka sai ma sojan Nijar. Duk cikin ƙoƙarin 'yan ƙasa.
'Yan ƙasa ne suka yi.
Tun da 'yan ƙasa sun san inda an kai niyyar kai wasu, sun san kuma yanzu sabuwar tahiya inda an ka nuha, sun ka tashi sun ka yi tsayin daka, sun ka ce muna kama ma sojanmu, kuma shi sun ka yi. Alhamdulillah.
Masha Allah.
An samu an sai kayan aiki, an ɗauki sojawa, kuma tsaro inda raida Allah zai tabbata. Ko yanzu alhamdulillah, tun da bayan 'yan ta'addar waɗanga da mun ka kora, su ma sai sun ka zo sun ka saɓu da 'yan ta'addar, su ma ta'addanci suke duk kewayen.
Bayan sun hita da Nijar.
Bayan sun hita da Nijar, sun kewayo sun komo suna nan suna zagiyon ƙasa. Amma Allah in ya kare ka babu mai iya cuta ma.
Insha Allah.
Duk abin da suke gayi mun san da shi. Kumbiya kumbiyar da suke yi don su kawo mu cikin matsala, su kawo muna fitina da tashin hankali, suna gayi. Suna gayi, suna cewa sai sun komo. Da sun ce suna komawa cikin wata na Mayu da ya wuce, sun kace kuma suna komawa mota na June wannan da ya wuce.
Sun ka ce suna koma cikin Julai, yanzu cikin wanga wata da muke ciki sun ka ce sai sun komo. To mun kuma mun ce in Allah ya yarda ba su komowa. Kuma sojawanmu suna tsaye tsayin daka su hana su komowa. Kuma ba za su komowa ba insha Allah. Kaji in takaita abin da mun kai na wajen tsaro. Na wajen taimaka ma 'yan ƙasa, na gaya ma duk abin da an kai. Rayuwar da mun ka shiga ciki da an ka so a samu ciki, dole ne sai mun yi nazari mu ga menene za a samu abinci ya shigo. Mun ka kare wasu hanyoyi waɗanda abinci ke shigowa. Duk da shi waɗanga da nike ce ma mun kora ba su bar mu ba. Koma baya sun kai sun ka ga sarwar 'yan kasuwa, muna da rahoto, sun ka ce ma 'yan kasuwan nan kar su ƙara ka abinci.
'Yan kasuwa na nan
Na Niger, 'yan Niger, bon, waɗanda a cikin Niger dai zan cewa. Ban ce 'yan Niger, 'yan kasuwar da a cikin Niger tabbata ne. Sun ka yi kai guda, sun ka game baki da su, sun ka ce kar su ƙara ka abinci.
Kenan shi
Akwai waɗanda sun ka tarbi baku can jirgin da sun yi lodi na kaya na abinci sun ka saida. Don duk wannan abun mun san da shi, kuma muna sane da shi, muna biye da shi.
Shi a dalilin rashin abincin da an kai fama da shi kwanan baya kenan.
Shi na cikin dalili ma.
Dama su sun
Boya ne an kai. Shi ya sa ai na gaya ma wadda ni gaya ma baya, sai da mun ka sa OPVN cikin Tsari, cikin tahiya, an ka bata kuɗi masu yawa don ta sayi abinci wanda zai sa 'yan ƙasa su rayu cikin wadata.
tahiya.
Ko da an san gari da yawa, abu da yawa, tambaya da yawa, ba a iya a sama ma kowa, amma ana gwargwadon ƙarhi. Shi a gwargwadon ƙarhin da mun kai, mun ka sa OPVN. Bayan OPVN kuma na gaya ma har gandari wannan ko, insha Allahu ita ma za ta sa nan da gaba da 'yan shekaru kamar wadda ni gayi mu hita cikin kawo abinci da wata ƙasa.
Na'am, Allah ya taimake mu.
Amin summa amin.
Dangance da wannan dai gugurmayar gaba ɗaya, mun sani cewa su waɗannan ƙasashen waɗanda suka yi ƙoƙarin su maido mu a ƙarƙashin ƙangi na bautan Turawa sun sha kirari da bugun gaba a ƙasashen duniya cewa za su bi ko ta kowace irin hanya su kawo hargitsi a cikin Nijar ko su ɓata wannan tahiya. Dangance da wannan, yau ina aka kwana shekara ɗaya baya?
To, ai shekara ɗaya, wata 12, kwana 365, Nijar babu ta tsaye?
Tana tsaye.
Nijar tana tsaye. Komi in ka riga ka ce Allah, to ka ƙare magana. Niyyar su ce, nuhin su ne su tarwace Nijar, kuma ba don wani abu ba, don su cimma nuhi. Nuhi menene? Na kwasa arzikin ƙasanmu ba cikin sun biya ko dala ba. Muna da arziki amma mu ne cikin talauci. Kullum in an tashi mu ne kutal, mu ne za a ɗauka kwatanci gare mu kamar na talauci wanda ya fi ƙasa duk talauci, sai a ce ma ta yi Nijar. In dai talauci kake son ka gani, ka je Nijar. Kuma mu mun san ba haka ba ne. Allah bai yi mu ba don mu zan kwatanci na talauci. Mun ka ce to za a ganin kowa a talaka. Ka san, ban san in ka yi zaman noman shinkafa ba. Akwai wata tsutsa nan mai laƙe ma mutum ta sha jini cikin shinkafa.
Kwarai.
To saboda Allah, tsakankanin tsutsan nan mai laƙe ma mutum ta sha jini da mutum da take shan jini gare shi, wane ne a talaka? To ƙasan nan kamar tsutsa take. Ga Nijar take shan jini, arzikinta, rayuwarta, wadata da duk da take kirari da ita, ƙarhinta duk da take kirari da shi, daga Nijar yake hita. Yau shekara 65.
Kamar misalin kaska kenan dai da.
Wuce kaska. Ta hi kaska.
Ta hi kaska.
To ana iya tsaida ta kaska. To kamar kaska ce ta rena bisa da dabbar da take laƙe gare ta tana shan jini. To shi an maharin da mun ka ce to kaska wannan mun kwaɓe ta, ta kwaɓu. To kuma kwaɓe da mun kai mata ta ce bata yarda ba. Sai ta bi ta hanya duka. Kuma sun bi hanya duka wadda ake biya don su kawo muna tashin hankali da fitina. Kaga sun yi haɗin kai da 'yan ta'adda, sun yi haɗin kai da sarwar ƙasashe.
Hatta da takunkumin da an ka sa muna su ne. Da maharin su.